لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، wannan shine darasinmu na 21 a karatun littafin Sahihul Bukhari na al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahmatullahi alaihi. Yau muna daren 16 ga watan 8, hijira da shekara 1446, daidai da 14 ga watan 2 miladiya suka ce 2025. In ba manta ba, muna da cikin Kitabul Ilm. Yau za mu tashi babi na 45, babu man sa'ala wa huwa qa'imun aliman jalisan. Babin da za a yi bayanin hukuncin mutumin da ya zo ya tambayi malami, shi malamin yana zaune, shi kuma mai tambayar yana tsaye. A can baya Bukhari ya muna magana game da hukuncin malami na kan abun hawa ka tambaye shi fatawa. To nan kuma hukuncin malami na zaune, shi kuma mai tambayar fatawar yana tsaye. قال حدثنا عثمان قال أخبرني جرير عن منصور عن أبي وائل عن أبي موسى رضي الله عنه أنه قال. الإمام البخاري يتي malamin su Uthman ibn Abi Shayba ya ba su labari. قال shi kuma yake cewa akhbarani Jarir, ya ce Jarir ibn Abdul Hamid ad-Dabbi ya ba su labari, an Mansur, daga Mansur ibn al-Mu'tamir Abu Attab, an Abi Wa'il, daga Abu Wa'il Shaqiq ibn Salama, an Abi Musa, daga Abu Musa Abdullahi ibn Qais al-Ash'ari radiyallahu anhu annahu qala, Abu Musa yake cewa ja'a rajulun ila an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, wani mutum ya zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam, faqala, ya ce ya Rasulallah, ya ce ya manzon Allah alaihi salatu wassalam, mal qitalu fi sabilillah, me ake kira jihadi? Wani irin yaƙi ne in mutum ya yi shi za a ce wannan ya yi yaƙi a cikin hanyar Allah, ya yi jihadi saboda Allah? Fa inna ahadana yuqatilu ghadaban, dan daga cikinmu akwai wanda suke yaƙi saboda hushi, an fusata mutum sai ya ɗauki makami ya yaƙi. Wa yuqatilu hamiyatan, akwai wanda kuma yake yaƙi dan kare mutanen shi, fami ɗin shi, dangantakar shi. Farafa'a ilaihi ra'sahu, sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ɗaga kai ya kalle shi. Qala wa ma rafa'a ilaihi ra'sahu illa annahu kana qa'iman. Ba abin da yasa Annabi alaihi salatu wasalam ya ɗaga kai ya kalli wannan mutumin sai dan shi din yana zaune, mutumin kuma yana tsaye. Fa qala, ya ce man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, wanda ya jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah, la ilaha illallah ta zamanto ita ce sama da duk wata magana, wa huwa fi sabilillah, to wannan shine ya yaƙi a cikin hanyar Allah azza wa jalla. Wannan sai nuna cewa duk wani yaƙi da mutum yayi, koma wani iri ne da koma sunan mine ne, in dai ba ka yi shi ba ne dan daga tauhidi da kalmar shahada, to wannan ba a kiran shi jihadi fi sabilillah. An fahimci wannan? Sai dai irin nau'ukan yaƙuna wanda shari'ar musulunci ta ba da damar ka yi don kare kanka, kuma ta gayi cewa shahada ce, kamar wanda ya yaƙi don kare mutuncin shi, kada a keta alfarmar iyalin shi, ko ya yi yaƙi don kare dukiyar shi. Kaga wannan duka shari'a ta gayi cewa fi sabilillahi. Babu su'ali wal futiya inda ramyil jimar, babin da yake bayani game da hukuncin tambaya da neman fatawa a wurin jihar shedan, in ji Bahaushe. Bahaushe ke cewa wajen jihar shedan, ramyul jimar. Duk da asalin sunnar jiha din Annabi Ibrahim ya fara ta alaihi salatu wassalam, wanda shedan ya jefa, to amma ba ana nuhin har yau kullum in ka zo shedan na nan zaka jihe shi ba.
Gane wannan? Sai ya za ku ga waɗansu sun zo jihar sukan yi ababe na jahilci. Mutum ya nemo wani malmalilan dutse sai ya jefa, wani ma har da ɗura ashar, wai ya aza gogan na nan ya hudda takaicin shi da rabo ne kenan. Ma'ana dai Bukhari ya kulla wannan babi ne don ya nuna cewa ya halatta a wajen jiha ta aljamarat mutum yana iya neman fatawa a nan. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا عبد العزيز ابن أبي سلمة عن الزهري عن عيسى ابن طلحة عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أنه قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم عند الجمرة وهو يسأل. بخاري يتي مالا منسو أبو نعيم الفضل ابن دكين يا باسو لاباري yake cewa haddathana Abdul Aziz ibn Abi Salama, Abdul Aziz ibn Abi Salama ya ba su labari an Zuhuri, daga Az-Zuhri Muhammad ibn Muslim ibn Shihab Az-Zuhri, an Isa ibn Talha, daga Isa ibn Talha al-Qurashi at-Taymi, an Abdullah ibn Amr, daga Abdullah dan Amru dan As radiyallahu anhuma, annahu qala, yake cewa ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, ya ce na ga manzo Allah alaihi salatu wassalam inda al-jamrati, a daidai wajen jamra, jamratul Aqaba, wa huwa yus'alu, na gan shi a nan mutane na mishi fatawa suna tambayar shi. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce ya rasulullah, ya manzo Allah alaihi salatu wassalam, nahartu qabla an armiya, ya ce na yi na soke dabba ta ta hadaya kame in yi jiwa, wanda ya kamata ya yi jiwa din ne kamin ya soke dabba din. Qala, ya ce irmi wala haraj, je kai jiwa ba laihi a kanka. Qala akhar, wani daban ya zo ya ce ya rasulullah alaihi salatu wassalam, halaqtu qabla an anhara, ya ce na yi aski kamin in soke hadayata, wanda ya kamata ya soke hadayar ne sannan yayi aski. Qala, ya ce in har wala haraj, je ka soke dabbar taka ba kunci da damuwa, ba laihi a kanka. Fama su ila an shay'in quddima wala ukhir, a wannan ranar game da waɗannan ayyuka na yiwa da soke dabba da aski ba a tambaye shi game da wani abin da an gabatar da shi ne maimakon a jinkirta shi, ko an jinkirta shi maimakon a gabatar da shi, illa qala, face sai ya ce if'al wala haraj, ka je ka yi babu kunci a kanka. Babu qaulillahi ta'ala wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, babin da yake magana game da cewa duk abin da aka ba mutum na ilimi to kaɗan ne aka baka. Ba wani abin da aka baku na ilimi ku 'yan adam illa qalila, face ɗan kaɗan ne, ba ya da yawa. Ilimin Allah mai yawa ne. Jiya ma ya gabata gare mu misalin da Khidir ya bayar game da ilimin Allah madaukakin sarki da kuma ilimin shi da shi da na Annabi Musa alaihi salatu wassalam. قال حدثنا قيس بن حفص قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا الأعمش سليمان عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله رضي الله عنه أنه قال. أنا بخاري yana riwaya daga malamin shi Hafs, Qais ibn Hafs ad-Darimi. قال ya ce haddathana Abdul Wahid, ya ce Abdul Wahid Ibn Ziyad al-Basri ya ba su labari. قال ya ce haddathana al-A'mash Sulaiman, ya ce al-A'mash wanda shine Sulaiman ibn Mihran al-Kahili ya ba su labari an Ibrahim, daga Ibrahim dan Yazid an-Nakhai, an Alqama, daga Alqama ibn Qais an-Nakhai, an Abdullah, daga Abdullahi. Waɗannan kufiyuna ne da suka ce an Abdullah, asali shine Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, annahu qal, Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa bainama amshi ma'a annabi sallallahu alaihi wa sallama fi kharibil Madina, ya ce kamar haka ina tahiya tare da Annabi alaihi salatu wassalam a cikin rusassun unguwanni na Madina, wato irin wuraren da sun roshe an ƙaurace musu. Wa huwa yattaki'u ala asibin ma'ahu, Annabi alaihi salatu wassalam yana dogara da wata sanda ta reshen dabino wanda yake tare da shi. Famarra bi nafarin min al-yahud, sai ya zo huce ga waɗansu taron jama'a na Yahudawa, waɗansu mutane daga cikin Yahudawa. Faqala ba'dhum li ba'd, sai Yahudawa sauran suka ce ma saura, saluhu anir ruhi, in dai kuna so kusan annabi ne da gaskiya ko ba annabi ba ne, to ku je ku tambaye shi game da rai, me zai faɗa game da ruhi da rai. Wa qala ba'dhum, wadan suka ce kun ga La tas'aluhu yaji'u fihi bi shay'in takrahunahu. Kar ku je ku tambaye shi, ku tsokano wani abu na bayanin da zai wanda kuma za ku kyamaci ku ji abin da ya faɗa ne. Ya gai gaskiya ya zama kun tsokano wa kanku bala'i. Faqala ba'dhum lanas'alannahu, wadan suka ce a wallahi sai mun tambaye shi. Faqama rajulun minhum faqal, sai wani mutum daga cikin su ya miƙe ya ce ya Abal Qasim, ya ce ya kai baban Qasim sallallahu alaihi wasallam, ya ce maruhu, menene rai? Rai yaya lamarin shi yake? Fasakata, sai annabi alaihi salatu wassalam yayi shuru. Fa qultu, Abdullahi bin Mas'ud sai ya ce, sai na ce innahu yuha ilaihi. Shurun nan da na ga yayi sai na fahimci cewa ana mishi wahayi, tunda akwai alamomi wanda sahabbai suke gani ga annabi alaihi salatu wassalam idan ana mishi wahayi. Yace fa qumtu, sai na tsayu, sai na tsaya. Falamman jala anhu, lokacin da yanayin wahayin ya yaye daga gare shi, an yi da wahayin. Faqala sai Allah yake, faqala sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce, Allah yana cewa wa yas'alunaka 'anir ruh, suna maka tambaya game da sha'anin rai. Qulir ruhu min amri rabbi, ka gaya musu lamarin rai sha'ani ne da al'amari na Allah. Wa ma utu min al-ilmi illa qalila, ba abin da aka ba su na ilimi sai dan kaɗan. Qala al-A'mashu hakaza fi qira'atina, al-A'mash ya ce a qira'ar su wa ma utu min al-ilmi illa qalila. Amma qira'ar da kuke karantawa a Hafs, wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Kusa al-A'mash yana ɗaya daga cikin mutanen da suke da ido a harkar riwaya. A harkar riwaya waɗansu riwayoyin kakan samu su zamanto mutawatai ko kuma su zamanto riwayoyi shazza, wanda wannan babi ne na waɗansu mas'aloli wanda suke na daban. Amma maksudin shi ne wannan hadithin ya tabbatar da cewa Allah kaɗai ya san lamarin rai. Har yau ɗin nan ba wanda ya isa maka bayani cikakke game da rai, sai dai ka yi ta ƙirdadonka da hasashenka, amma haƙiƙanin sha'anin lamarin rai ba wanda ya san shi sai Allah madaukakin sarki. Shi yasa hatta falasifa, filosof wanda sun yi kowa ganganci na maganganun surutun da ba a gina su kan wahayi ba, su karan kansu sun yi sun yi har suka gai suka bari. Shi za ka samu in ka ɗauko maganganun sai ka ga maganar wannan ta yi gabas, ta wancan ta yi kudu, ta wannan ta yi arewa, waɗansu su ma maganganun su tibka da warwara da abun da ya kama da wannan. Babu man taraka ba'da al-ikhtiyari makhafata an yaqsura fahmu ba'd an-nas anhu fayaqa'u fi ashadd minhu. Malam Bukhari ya ce ga babin da yake bayani game da hukuncin mutumin da ya ƙyale ba'da al-ikhtiyar, ya ƙyale wani abu wanda shine mafi kyau, shi ya cancanta, shi ya kyau, amma sai mutumin ya ƙyale shi, makhafata an yaqsura fahmu ba'd an-nasi anhu, dan tsoron in ya aikata wannan abu wanda shine mafi kyau, waɗansu mutane za su kasa fahimtar shi, fa yaqa'u fi ashadda minhu, sai su je su afka ma wani abun da ya yi muni sama da ƙyale wancan abun wanda shine zababbe. Ma'ana dai wannan abin da yake nuna akwai abubuwan da lokaci mutum yakan bar su ba dan ba su ba ne masu kyau, sai dan kada ka fitini mutane su kasa fahimtar ka, waɗansu ma su yi ridda ko su karkace, dalilin wannan sai ka kyare lamarin. قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن الأسود أنه قال قال لابن الزبير كانت عائشة تسر إليك كثيرا فما حدثتك في الكعبة. نم بخاري هذا رواية عبيد الله ابن موسى العبسي مولاهم الكوفي عن إسرائيل، لقى إسرائيل ابن يونس، لقى إسرائيل ابن يونس عن أبي إسحاق، لقى أبو إسحاق السبيعي عمرو بن عبد الله الهمداني، wanda kaka ne ga shi Isra'il din, kaka ne ga Isra'il, tunda asali Isra'ilu dan Yunusa dan Abu Ishaq kenan. An al-Aswadi, daga al-Aswad wanda shine al-Aswad ibn Yazid an-Nakhai, annahu qala, cewa al-Aswad yana cewa qala liya ibn Zubair, ya ce Ibn Zubair ya ce mini, Ibn Zubair, Abdullahi ibn Zubair kenan, sahabin nan shahararre daga cikin matasan sahabbai, wanda shine mutum na farko da aka aihuwa Da aka yi hijira aka zo garin Madina, ɗa na farko da muhajirai suka aihuwa shine Abdullahi ibn Zubair. To shi Abdullahi ibn Zubair yake ce ma shi al-Aswad, yace kanat Aisha tusirru ilayka kathiran, Aisha ta kasance tana yawan sirri da kai, tana gaya maka ababe na sirri so da yawa. Fama haddathatka fil Ka'ba, to mi ta gaya maka game da lamarin Ka'aba? Babu wani hadisi ko wani bayani wanda ta taba gaya maka game da ɗakin Ka'aba? Qultu, sai na ce, qalat li, yace Aisha ta ce mini, qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam ya ce, ya Aishatu, ya ke Aisha, laula qaumuki hadithun ahduhum, ba dan da mutanenki marabinsu sabo ne. Qala ibn Zubair bi kufrin, Ibn Zubair yace abinda take cewa shine ba dan da mutanenki ba su jima marabinsu da kahirci ba, wato sabin shiga musulunci ne, lanaqadtu al-ka'bata, da na rusa ɗakin Ka'aba, faja'altu laha babaini, sai in yi mata ƙofa biyu, babun yadkhulu an-nas, ɗaya ƙofar ta nan mutane ke shiga, wa babun yakhrujuna, ɗaya ƙofar kuma ta nan mutane ke hita. Fa fa'alahu ibn Zubair, Abdullahi ibn Zubair lokacin mulkin shi da ya mallaki Makka, to sai wannan abun wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya so yayi, wanda tsoron mutane su kasa fahimtar shi yasa ba su yi shi ba. Asali abin da ya faru shi ne lokacin da asali wanda ya daga harsashin Ka'aba shi ne Annabi Ibrahim da Annabi Ismail. To ɗakin Ka'aba sai zamanto ɗaki ne mai daraja da ƙima a idanun Qurayshawa da duk waɗanda suke musulmai. To ana nan sai da aka zo zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, bayan aihi Annabi alaihi salatu wassalam, tunda yaƙar alfil, wato giwayen da suka zo su yaƙi Ka'aba su karya ta, asali kishi ne na shugaban Yaman da ya kan Ka'aba. Me yasa za a ce mutanen Makka na da wani ɗaki wanda duk duniya na girmama shi? Abin da ya faru a tarihin nan ya zo ya faru, har ya aiko mutane a Rosa, Allah madaukakin sarki ya halaka wanda ya aiko. To da aka zo zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, hawar yau mutane na girmama ɗakin Ka'aba ne. To sai ya zamanto an yi waɗansu ruwa wanda ruwan suka zaizaye ɗakin, ɗakin sai ya samu buƙatar a sake gina shi. Sai mutanen Makka suka yi shela, suka ce kowa ya kawo kuɗi ya ba da gudunmuwa a gina Ka'aba, amma kar wanda ya kawo kuɗin haram. Duk wanda ka san kuɗin ƙwace ne, ko kuɗin riba, ko kuɗin zina, ko kuɗin yaudara, halal tsantsa. Suna mushrikan su fa. To kuɗin da suka tara na gina ɗakin Ka'aba ɗin sai ya zamanto abin da aka samu bai kai ya gina ɗakin Ka'aba ba kan harsashinta na asali. Da haka sai ya zamanto sun gina saura, sauran kuma sai suka yi wata ƴar ƙaramar katanga a kewayen Ka'aba, wadda har yanzu kana ganin alamu wannan ƴar katangar ai. Ha? To nan hannun ɗakin Ka'aba ne. To ginin su da suka yi, kuɗin su ba su kai ba su gine duka, sai suka gine saura inda bai kai ba sai suka yi alama, sai suka ƙyale shi. To Ka'abar tana hannunsu. Annabi alaihi salatu wassalam da aka yi wannan, aka jaddada wannan ginin, yana daga cikin wanda suka yi ginin, ya yi ɗaukar duwatsu da shi aka yi ginin. Da ya zo ya fara da'awa da karantarwa, suka kyamace shi, suka kyamaci sahabbai, har ta kai inda aka yi hijira, sai zamanto Makka na hannun kahirai. To lokacin da aka zo aka buɗe garin Makka, Annabi alaihi salatu wassalam ya amshe ta a hannun kahirai. Yanzu Makka ta zamanto musulmai ke juya ta. To kuma da aka buɗe Makka, mutane da yawa sai suka yi ta shiga musulunci. Idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Kahirai suka yi ta shiga musulunci. To shi ne sai Annabi yake ce ma Aisha radiyallahu anha, yace in ba dan da mutanen nan ba, da yawa daga cikin su sabin musulunta ne, da Ka'aban nan zan rusa ta, sai in ɗauko gininta daga tushen da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ɗaga harsashin akai. To daman kun ga ko kahirai suna girmama Ka'aba, to ɗakin na a hannunsu suna girmama shi, suna mai hidima. To sai ya shigo hannun Annabi alaihi salatu wassalam, yana shigo hannun shi yace rosa shi zai yi. Waɗansu ba za su fahimci wannan karatun ba, sai su ce kun ga Muhammadu ana damƙa mai Ka'aba rusa ta yi. To wani kamin ya fahimci wannan Na gaji aka yaɗa jita-jita, musamman inda ke ƙauyuka da sauransu, wani kame ankara ya yi ridda. To shine sai Annabi alaihi salatu wassalam sai ya kalli ɓannar da za ta iya biyowa bayan gina ɗakin Ka'aba da kuma amfanin gina ta akan asulinta. To shine sai ke ce ma Aisha, in ba dan da mutanen nan suke sabin musulunta ba, to da mun dawo da ɗakin Ka'aba akan ginin shi na asuli. To shine Abdullahi ibn Zubair da ya ji wannan hadisi, lokacin da aka naɗa shi shugaba ya zamanto Amirul Mu'minin, shine shugaban musulmai a Makka da Madina da waɗansu daga cikin garuruwa, sai ya rosa ɗakin Ka'aba, sai ya mayar da shi kan ginin shi na asuli. To shine da su Hajjaji suka zo suka yaƙi Abdullahi bin Zubair, suka ƙwace mulki da gare shi, lamarin siyasa ya taso kenan, sai aka rosa Ka'abar aka maida ta yadda take a zamanin Annabi. Suka ce ai tunda Annabi ya ƙyale ta, meye na shi ya maida ta? Ka san wani lokaci in mutum a siyasar ka, kusa kun da a siyasar shi in ya zo isko wani ya yi gini, to maimakon ya ɗora daga inda ka tsaya, waiwaya yake ce duk abin da baka yi ba sai ya rusa, sai ya dawo daga zero. To kamin shi kuma ya tahi ya sauka, wani ma in ya zo sai ce wannan ma zero ne, sai ya rusa. Sai su mutu ana zuwa ana dawowa. To shi yasa da suka sake rusa shi suka maida shi asalin yadda Annabi ya bar shi alaihi salatu wassalam, a lokacin ɗaya daga cikin khalifofi zamanin al-Imam Malik, sai ya sake zuwa ya tambayi Imam Malik, ya ce kunga, ya ce ɗakin Ka'aban nan Annabi alaihi salatu wassalam abin da ya hana shi ya maida shi yadda yake shine tsoron kada mutane su fitina. Abdullahi bin Zubair da ya ga cewa mutane yanzu sun yi ƙarfi a musulunci, sai ya gina Ka'aba yadda take. Amma waɗannan suka zo saboda siyasa sai suka rosa Ka'aba. Ya ce da haka shi yana ganin zai sake mai da ginin yadda Abdullahi bin Zubair ya. Imam Malik ya ce kaga, kar ku maida mana ɗakin Ka'aba ya zamanto bigiran ku na siyasa, wanda ya zo ya rosa, wanda ya zo ya tada, wani ya rosa, wani ya tada. Ya ce ka ƙyale shi yadda yake, tunda an riga an rosa aikin da Abdullahi bin Zubairi, shi yasa sai aka ƙyale shi har yau din a haka yake. Wannan shine abin da a taƙaice wanda wannan hadisi din yake bayani akai. Babu man khassa bil qawm, man khassa bil ilmi qauman duna qaumin karahata an la yafham. Babin da yake bayani game da wanda ya keɓance waɗansu daga cikin mutane da wani ilimi ba tare da sauran mutanen ba, ba tare da sauran mutane ba, karahata Allah ya famu, don tsoron kada mutane waɗansu su kasa fahimtar karatu. Shi ilimi ginin shi mataki-mataki ne. Mutumin da yake mataki na ƙasa a ilimi, karatun da ake bika mai daban da karatun da wanda ya kai ƙololuwa a ilimi. To shi yasa ba laihi ba ne a musulunci a keɓance waɗansu da wani ɓangare na ilimi a ƙyale waɗansu. Kuma wannan har yau ɗin nan za ka ga makarantun malamai haka suke. Akwai darussan da yanzu misali da za a zo a sa darasin balaga da sarf, wani kamin ka ce minti 2 ya bar nan. Haka ne ko ba haka ba? Saboda shi yake kamar ana cananci ne a gaban shi, ba abin da yake ganewa. Lokacin da muka fara karatun mustalahul hadisi bayan sallar juma'a, akwai da yawa masu zuwa, amma daga baya sai suka yi ta gudu. Saboda daman karatun ba don su aka sa shi ba, abu ne wanda ya shahi ɗaliban ilimi. To ba laihi ba ne a keɓance waɗansu mutane da wani ilimi na musamman saboda su sun kai su fahimce shi, saura kuma a bika musu daidai wanda suka fahimta. Wannan ba ana nuhin kuna da wani sirri ba ɓoyayye, kuna shuka wata tsiya ko kuna ƙulla wata bid'a wadda ba ku son mutane su gane, ba wannan ake nuhi ba. Wa qala Ali radiyallahu anhu, Ali ibn Abi Talib yana cewa haddithu an-nasa bima ya'rifuna. In kuka zo kuna karantar da mutane, ku rinka karanta musu, ku rinka fahimtar da su, ku rinka ba su karatu gwargwadon ilimin su da fahimtar su. Atuhibbuna an yukazzaba Allahu wa rasuluhu? Shin kuna son su ƙaryata Allah da manzo ne? Akwai wani aka bika mai wani karatun da bai fahimce shi ba, kawai zai iya cewa ƙarya ce, alhali kuma hadisi ne ingantacce ko magana ce ta Allah madaukakin sarki. Qala sai Bukhari ya ce haddathana Ubaydullah bin Musa qala haddathana Ubaydullah bin Musa an Ma'ruf ibn Kharrabuz an Abi Tufail an Ali bidhalika. Sai da fara kawo maganar Ali bin Abi Talib, sannan sai ka isnadinta. Yace Ubaydullah ibn Musa ya ba su labari daga Ma'ruf dan Kharrabuz an Abi Tufail daga Abu Tufail wanda shine Amir ibn Wasila, an Ali daga Ali ibn Abi Talib bizalika da wannan maganar. قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي عن قتادة أنه قال حدثنا أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم Wa Mu'adh radifuhu ala ar-rahli. Nan Bukhari yana riwaya daga malamin shi Ishaq ibn Ibrahim ibn Rahuya, wanda waɗansu malamai ma suka ce shawarar shi ce ma ta sa ya rubuta Bukhari, cewa ana zaune ne cikin ɗalibai sai yake cewa da dai mu samu wanda zai rubuta mana littafi wanda ingantattun hadisai zalla ne a cikin shi. To sai yayi Bukhari ya ce wannan ya haɗa a ran shi, ta dalilin wannan ya ainihin wallafa Sahihul Bukhari. Waɗansu sukan ce Ishaq ibn Rahuya ne, waɗansu kuma daga cikin malamai suna cewa wani malami ne da ba Ishaq ba. Qala haddathana Mu'adh ibn Hisham, ya ce Mu'adh ibn Hisham ibn Abi Abdullah ad-Dastuwai ya ba su labari. Qala ya ce haddathana qala haddathana abi, ya ce baban shi ya ba shi labari, Hisham kenan ibn Abi Abdullah ad-Dastuwai, an Qatada, daga Qatada ibn Di'amat as-Sadusi, ɗalibin Anas ibn Malik. Qala yake cewa haddathana Anas ibn Malik, ya ce Anas dan Malik ya ba su labari, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, cewa annabi alaihi salatu wassalam wa Mu'adh radifuhu ala ar-rahl. Annabi alaihi salatu wassalam da shi da Mu'adh suna ta tare. Mu'adh din radifuhu yana goye bayan annabi alaihi salatu wassalam ala rahli, akan abun hawa da ake ɗorawa kan raƙumi. Me sunan shi da Hausa? Ha? Shirdi ba na doki ba ne? Ha? Shi ma surdi ake. Ina Hausawa suke? Ina Gobara da Adara da Katsinawa? Ni kuke ce? Shafi'u ya kuke ce mai? A ba su da raƙumi. To sirdin raƙumi ko katakon da ake ɗora a zauna kan raƙumi. An fahimci wannan? Bayi. To Mu'adh yana goye bayan annabi alaihi salatu wassalam akan abin hawan shi. Qala sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce ya Mu'adh, ya Mu'adh ibn Jabal, ya kai Mu'adh dan Jabal. Qala ya ce labbaika ya rasulullahi wa sa'dai, ya ce ya manzo Allah ina karɓa ma karbawa bayan karbawa. Qala ya ce ya Mu'adh, ya ce ya kai Mu'adh. Qala ya sake cewa labbaika ya rasulullah wa sa'daika, ina karɓa ma ya kai annabi alaihi salatu wassalam karbawa bayan karbawa. Qala ha thalathan, yaga wannan har su uku. Yace mai ya Mu'adh, sai ya ce labbaika wa sa'daik, ya Mu'adh har su uku. Qala ya ce ma min ahadin, babu wani mutum yashhadu an la ilaha illallah, wanda ya ba da tabbas cewa ya ba da shaidu cewa ba wanda ya cancanci a bauta mai da gaskiya illallahu sai dai Allah shi kadai, wa anna Muhammadan rasulullah, kuma yadda da cewa annabi Muhammad alaihi salatu wassalam manzo ne na Allah, sidqan min qalbihi, mutum ya ga wannan da gaske a bisa kan daga zuciyar shi, wato ba da ƙarya ba, ba da minahici ba. Duk wanda yake da wannan, illa harramahu Allahu ala nari, face sai Allah ya haramtar da shi akan huta, wato Allah zai haramta ma huta cin shi. Qala ya rasulullah, sai Mu'adh bin Jabal ya ce ya manzo Allah, afala ukhbiru bihi nasa fayabtashiru, shin bazan yi wa mutane, bazan labarta musu wannan falalar ba sai su yi murna su ji daɗi? Qala ya ce idan yattakilu, a halin da ake yanzu in ka gaya musu za su iya dogaro kan wannan hadisin. Sai ya ce kenan kada ya gaya musu, ya ƙyale su. Wa akhbara biha Mu'adh inda mautihi ta'assuma. Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu da ya zo rasuwa sai ya ga wannan hadisi ta'assuman, dan gudun kada ya shiga zunubi, saboda yanzu ya ga mutane sun kai inda sun waye a addini, ilimi ya yi ƙarfi, tauhidi ya zaunu, ibadu sun tabbata. Da haka in ya mutu da ilimin sai ya zama kamar ya ɓoye ilimin da bai kamata ya ɓoye ba. Shi yasa sai ya ba da labarin hadisin. To wannan hadisi me yake nufi da duk wanda ya mutu da kalmar shahada kuma da gaske Allah zai haramta shi shiga huta? Malamai sukan ce haramta mutum shiga huta kashi biyu ne. Akwai at-tahrim wanda yake kulliyun, gaba ɗaya ne, ba za ka shiga hutar ba ma ne sam sam sam. Sai ya zamanto mutum yana cikin irin sahun waɗanda ko dai ba a yi musu hisabi ba kwata-kwata. Da akwai masu shiga aljanna ko hisabi ba a yi musu, ba hisabi ba azaba. Ko kuma za a auna, an zo an yi hisabin, an yi awo, amma ladar ka tarin jaya, sai a ce to ka gida aljanna, kaga nan ma ba a samu shiga huta ba. Ko kuma a'a, Ko da yana da kurakuran da laihin Allah ya yi mai ko ya samu ceto, shikenan sai ya huce gida aljanna. Kaga wannan har abada ba zai shiga wuta ba. Dan a ka'idar lahira babu a kai mutum aljanna daga baya a huddo shi a ce ya je wuta. Babu wannan a ka'idar lahira. To ko kuma ya zamanto an haramta shi da shiga wuta, wato an haramta ya dawwama ciki, ta yadda da ya zo ayyukan shi yana da zunuban da ayyukan shi sun kai shi wuta, amma yana da tauhidi, kalmar shahada shi lahiyayya ce, yana da tauhidi, sai zamanto akwai zunuban da ke gare shi, bai samu gafara Allah ba, bai samu ceto ba, aka kai shi wuta, to za a ƙona shi daidai zunubin shi da laihin shi, sannan sai a tsamo shi. Harramahu Allahu ala nari, anan Allah ya haramta ma wuta ya dawwama a cikin ta kenan. Ta waɗannan huskoki biyu malamai suke fassara wannan hadisin, ba kamar yadda masu inkarin hadisai ke cewa wai wannan hadisin wai ya ba musulmai lasisi ne na kaje kai duk saban da kaga dama. To a ina ka ga wannan cikin hadisin? Akwai shi a cikin hadisin? To kun ga maganar da muka gaishe shi ta dawo. Su ke shan hadisin su yi mishi tasu fassara ta ra'ayinsu, gini kan wannan kuma su rosa hadisin. Wanda kaga wannan ba tsari bane na ilimi, inda ma tsari ne na ainihin yan bid'a. Duk da yake su suna ƙaryata ceto, ko su ce babu ceto gobe ranar tashin kiyama. Duk inda kaga Qur'ani an kore ceto, to ɗaya daga cikin biyu ne. Ko dai ceton kahirai, cewa kahiri baya samun ceto, wannan ayoyi da yawa sun tabbatar da shi a Alƙur'ani, ko kuma ababen da kahirai suka bauta ma, wanda sun bauta musu ne don su cece su gobe kiyama, da sunan cewa ha'ula'i shufa'a'una inda Allah, waɗannan su ne za su cece su gobe kiyama, su ababen nasu sai Allah ya hana musu ceto. Wannan kala na ceto su ne Allah yake korewa a Qur'ani, ba ceton musulmi ba wanda yake mai zunubi ko wanda yake mai laifi. Wannan ayoyi da yawa sun tabbatar da shi. Wani lokaci mun yi magana kai insha Allah in munasaba ta kama. Qala haddathana Musaddad qala haddathana Mu'tamir qala sami'tu abi qala sami'tu Anas radiyallahu anhu qala ذكر لي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لمعاذ. أنا إمام البخاري yana riwaya daga Musaddad ibn Musarhad ibn Musarbal qala yake cewa haddathana Mu'tamir, yace al-Mu'tamir ko Mu'tamir ibn Sulaiman ibn Tarkhan ya bashi labari. Qala shi kuma yake cewa sami'tu abi, yace naji babana wanda shine Sulaiman ibn Tarkhan, qala yana cewa sami'tu Anasan, yace naji Anas ibn Malik radiyallahu anhu yana cewa zukira li anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala li Mu'adh, yace an bani labarin cewa annabi alaihi salatu wassalam ya ce wa Mu'adh ibn Jabal man laqiya Allah la yushriku bihi shay'an dakhala aljanna, wanda ya haɗu da Allah baya shirka zai shiga gidan aljanna, ko dai shiga ta kai tsaye ko kuma shiga ta bayan in yana da lahi an kona shi a dawo da shi aljanna. Qala sai ce ala ubashirun nasa, ya manzo Allah yalla bazan yi mutane albishiri ba. Qala yace la, a'a, kada kai musu wannan albishirin a yanzu, akhafu an yattakilu, ina jin tsoron su dogara akan wannan. To anan Anas ya ce zukira li, an ambata mini. Me suna wannan ilmin mustalahul hadith? Ba sigar zukira din nake tambaya ba, rishin kawo, a'a ba sigar nake magana kanta ba ta zukira, kasantuwar mutum ya yi riwaya bai ga rawin ba, ibham wa mubahamun ma fihi rawin lam yusam. Tayyib, anan waye ana sai ibhami? Ko dai ka ce sahabi, dan galibin riwayoyin sahabbai suna yin su ne daga sahabbai. Kalil ne, dan kaɗan ne ake samun sahabi ya riwaya daga tabi'i. To kaga in sahabi ne bai kawo wannan baya da me, baya da iskali. In kuma tabi'i ne, to shi ma tabi'in ana so a shi ma daga waye shi. An fahimta? Wanda zai gayi din na biyu ko sahabi ko tabi'i. In tabi'i ne har yanzu shi ma sai ya ƙara gayi. In ya gayi nashi din na uku din kenan, ko shi ma ko sahabi ko aka za a yi ta tasalsuli sai an kai ga sahabi. An fahimta? To amma ai hadisin shi ne ya gabata a baya.
Kenan ko sahabi ne ya gaya ma Anas ko tabi'i ne, la yadur, saboda dama hadisin hadisi ne wanda yake asulin shi tabbatacce ne, ya gabata. Babul haya fil ilm, babin da yake magana game da jin kunya cikin ilimi. Kamar mutum ya ce shi wallahi jin kunya, masha Allah, imanin shi da jin kunya shi da hana shi bai ma iya tambayar fatawa. To za mu ji meye hukuncin wannan. Wa qala Mujahid, malam Mujahid ibn Jabr, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai, yake cewa la yata'allamu al-ilma mustahyi wala mustakbir. Duk wanda yake mai jin kunya ko mai girman kai to baya ne ba zai samu ilimi ba. Girman kai yana hana ka samun ilimi, saboda ta yi wanda zai baka ilimin kana ganin ka ɗara shi ko ka hi ƙarhin ka zauna gaban shi, ko dai saboda yaro ne ka girme shi a shekaru, ko saboda talaka ne kai kuma kana ganin kai mai babban matsayi ne, ko abin da ya kama da wannan. To kaga ba za ka samu ilimi ba kenan. Haka wanda zai ce kunya yake shi ba zai iya tambayoyi ba, to wannan ma ba zai samu ilimi ba. To a nan kunyar abun yabo ce? Wannan asali ba shin kunya ba ne. Eh, wannan kunya din ba abun yabo bace, ka zauna cikin jahilci da sunan kunya. Wa qalat Aisha radiyallahu anha, Aisha take cewa ni'man nisa'u nisa'ul ansar, ma dalla da mata matan garin Madina. Lam yamna'hunna al-haya'u an yatafaqqana fi ad-din. Jin kunya bai hana su neman fahimtar addini ba. An fahimta? Ka san ko ya ga zo ana lisahin mata masu kunya, ya ka zo kan sahabbai ba magana kuma an kulla babin. Amma duk siffan nan ta jin kunyar su da kyawawan ɗabi'un su bai hana su su nemi neman fahimtar addini. Ko da irin mas'alolin da watakila in ana magana kansu zaka ji nauyi, in ta kama su kan zo su tambaya Annabi alaihi salatu wassalam. Wankan al'ada, wankan jinin al'ada, wankan janaba, tambayoyi game da alakar mata da miji, duk za su zo su tambaya Annabi alaihi salatu wassalam. Saboda wannan baya daga cikin rishin kunya. Mace ta tambaya ya ake wankan janaba, ko namiji ya tambaya ya ake wankan janaba, wannan baya daga cikin rishin jin kunya. قال حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا أبو معاوية قال حدثنا هشام عن أبي عن زينب ابنة أم سلمة عن أم سلمة رضي الله عنها أنها قالت. نم بخاري أنا رواية دقمال منشي محمد ابن سلام البيكندي قال أخبرنا أبو معاوية، أبو معاوية يا باسو لاباري محمد ابن خازم الضرير قال حدثنا هشام، يتي مالا هشام يا باسو لاباري شيني هشام ابن عروة عن أبيه دق بابن عروة ابن الزبير عن زينب دق زينب ابنتي أم سلمة wadda ya ce ga Ummu Salama. An san Ummu Salama iko? Wadda Abu Salama ya rasu ya baro har Annabi alaihi salatu wassalam ya aure ta. To wannan ‘yarta ce daga cikin ‘ya'yanta da Abu Salama, wadda ta taso a gidan Annabi alaihi salatu wassalam, wanda wata rana a cikin gida aka yada shi ta aka ce akwai alamun Annabi zai aure ta. Kasan wani lokacin karatun mata sai su yana aure da uwar, kawai sai ɗaya daga cikin mata ta ce, ko Ummu Habiba ce, sai ta ce ba Annabi alaihi salatu wassalam ina da ƙauna ka aure ta. Yace ke yau zaki yadda in aure ƙauna ki kishi da ita? Ta ce to in ma baka aure ta ba ma dai kishi ya dai na san sai an min. Kenan ƙara ma ka ɗauko ƙaunata, alherin da ke gidan nan a ci tare da ita ya ɗauko ta ganga. Sai ya ce mata kinga, ku daina tallata min ƙannunku da yannunku ko ƴaƴanku. Ta ce to dama mu muna jin labari, ai dama an ce ƴar Ummu Salama za ka aura. Ya ce ƴar Ummu Salama ƴar matar tawa? Ta ce eh. Ya ce to ko da ban auri uwarta ba, to ita da kanta ko ba wannan ba ta halatta gare ni, saboda babanta Abu Salama sun sha nono ɗaya da shi. Duk wanda ka sha nono ɗaya da shi ya zamanto ƙananka ko wanka ta ɓangaren mai shan nono, to kenan ƴar shi ƴarka ce. Sai ce to daga yau kar wanda ya ƙara tallata mai 'yan gidansu. Wani lokaci kana ta harkokinka sai ka ji ana zance a gari cewa wai za ka yi aure, ka ce iko Allah ni ɗin, ce eh kai dai, kuma kai ma baka da labari ko? Saboda kun san mata akwai 'yan ƙananan maganganu, in kana so ka ji ƙaramin magana to sai a majalisan mata. Wani lokaci za a gina wata magana sai ta kusa taɓo sararin samaniya saboda tsawonta da yawanta. Ashe duk ƙarya ce, baka da ma labari. Sai an zo ana ta ce wallahi yanzu nake shi gare ku, banda wannan labari.
To ita ce wannan ya ga Ummu Salama take cewa Ummu Salama ta qalat, ta ce mata, ja'at Ummu Sulaim, Ummu Sulaim uwar Anas kenan ko Ibn Malik, ta zo wurin Annabi alaihi salatu wassalam, fa qalat, tace ya Rasulullah, inna Allah la yastahyi min alhaq, Allah baya jin kunyan gayin gaskiya. Fa hal ala almar'ati min ghuslin idha ihtalamat? Idan mace ta yi kwana ta yi mahulki, akwai wanka akan ta ko babu? Nan tana nufin mahulki na saduwa, irin daga tana mu'amala da wannan miji. Qala nabiyyu alaihi salatu wassalam, sai annabi ya ce eh, idza ra'atil ma'a, za ta yi wanka amma idan ta ga ruwa, wato idan mani ya zo mata. Fa ghattat Ummu Salamata, sai Ummu Salama ta ruhe, ta'ani wajhaha, sai ta ruhe huskarta, wato ta ji kaman bayanin akwai nauyi. Wa qalat, tace ya Rasulullah, idan Ummu Salama tace ya manzo Allah, wa tahtalimul mar'a, ashe mace ma tana mahulki kenan. Ita ta ji abun kamar wani bambarakwai haka, mace tana mafalki daga cewa tana kusantar wani namiji. Kare ya ce na'am, ya ce eh, taribat yaminuki, hannunki yayi ƙasa. Fa bima yushbihuha waladuha, to da mi dan take kama da ita? Wato tana mahulki mani ya zo mata, shi yasa ma tunda tana da mani, idan aka samu saduwa da namiji zai zama tuwa ɗanta yana kama da ita. Wannan kalmar taribat yaminuki kalma ce wadda Laraba suke gai, wadda asali ba ma'anarta suke nuhi ba. Asalin taribat yaminuki, hannunki ya talauci, shi ne ma'anar taribat yaminuki, wato hannunki ya yi ƙasa, ya zama to ba komai a hannunki. To amma kalma ce wadda ake gayin ta haka, wadda ba ana nuhin ma'anarta ba. A wurare da yawa zaka ji a yaruka wani lokaci mutum yakan gai wata kalma da zahirinta daban, abinda ake nuhi da ita kuma daban. To a nan wannan hadisi ta dalilin shi, kaga wannan tambayar da wannan matar ta yi, sai ya zamanto dalilin ta mun samu wani karatu mai yawa a musulunci. Shi ne mai cewa idan mutum janaba ta kama shi, dan daman janaba ana samun ta ta ɗaya daga cikin hanyoyi guda biyu, ko dai kana farki ko kana cikin kwana. To a cikin kwanan in mutum ya yi mafarki, namiji ko mace, na saduwa, in ya tashi zai dubi jikin shi, in ya ga maniyi ya hito mai, to janaba ta kama shi. In ya ga babu maniyi, namiji ne ko mace, to babu wanka a kan shi. An fahimci wannan? To kaga wannan ka'ida ce mai amfani sosai a babin addini da kuma ilmantarwa. Malamai suna tambayar junansu me yasa Ummu Salma ta yi mamaki cewa shin mace na mafarki? Waɗansu suka ce abin da yasa saboda ita matar Annabi ce alaihi salatu wassalam, asuli kuma wannan mafarkin yana da alaka da wasar shedan. To matan annabawa kuma Allah ya tsare su daga shedan yayi wasa da su. Waɗansu malamai suka ce a wannan fahimtar taku ba haka take ba, saboda ai Ummu Salama inda wannan ne dalilin, ai kamin Annabi ya aure ta alaihi salatu wassalam ta zauna a gida Abu Salama. To me yasa lokacin tana hannun shi ba taɓa wannan mafarkin ba? Shine waɗansu malamai suka ce abinda a haƙiƙanin lamari cikin wannan shine, ko dai ita Ummu Salama ba ɗabi kana samun matan da ba ɗabi'ar su bace kwata-kwata su yi mafarki, ko kuma asali ɗabi'a ce tana da karamci cikin mata, mata ba su cika irin wannan mafarkin ba, ya yi yawa a cikin maza. Cikin mazan ma akwai wanda za ka ga bai yawan yin shi, akwai wanda ma zai iya ci maka bai taɓa yin shi ba. Duk ba abun mamaki ba ne, ɗabi'ar mutane takan sha bamban. قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. أنا الإمام البخاري أنا رواية إسماعيل ابن أبي أويس، شيكما دقى الإمام مالك، شيكما دقى عبد الله بن دينار، شيكما دقى عبد الله بن عمر، cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa inna min ash-shajari shajaratun la yasqutu waraquha, daga cikin itace akwai iccen da ganyen shi, kunnuwan shi ba su zubewa, ba su haɗuwa. Wa hiya masalul muslimi, misalin wannan iccen kamar musulmi ne. Haddithuni ma hiya, ku bani labari menene wannan iccen. Fa waqa an-nasu fi shajaril badiya, mutane suka abka game da itacen daji, wanda ya ce kaza ne, wanda ya ce kaza. Abdullahi bin Umar ya ce waqa fi nafsi annaha nakhla, sai ya hada a raina cewa wannan uwar dabino ce. Qala Abdullahi, sai yake cewa fastahyaitu, sai na ji kunya na in yi magana. Fa qalu, suka ce ya Rasulullah alaihi salatu wassalam, akhbirna biha, suka ce Annabi to ka ba mu labarin ta, tunda dukkan mu kowa ya iyakacin ƙoƙarin shi ya gayi bai samu ba. Fa qala, sai Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa hiya nakhlatu, uwar dabino ce. Qala Abdullah, Abdullahi dan Umar sai ya ce fa haddathtu abi bima waqa'a fi nafsi. Daga baya, bayan an tashi daga majalisi kenan, Sai Abdullahi ya ce sai na gaya ma mahaifi da wato Umar bin Al-Khattab abin da na ji a raina cewa uwar dabino ce. Fa qala, ya ce la an takuna qultaha, da dai a ce ka ga yi wannan magana din, ahabbu ilayya, ya hi soyuwa a gare ni, min an yakuna li kaza wa kaza, sama da a ce an bani kaza da kaza na dukiya. To kaga wannan sai nuna cewa wannan jin kunyar da Abdullahi bin Umar yayi, Umar ya nuna mishi cewa wannan ba wurin shi ba ne. Babu man istahya fa amara ghayrahu bisu'al, babin wanda ya ji kunyar tambaya sai ya ba wani umurni ya mishi tambaya. Kaga wannan shine mafi karamci abin da zaka yi. In kana jin nauyin tambaya sai ka sa wani ya tambaya, amma ka je ka zauna da jahilci da sunan jin kunya, wannan ba daidai ba ne. قال حدثنا مسدد هو ابن مسرهد قال حدثنا عبد الله بن داود، يتي عبد الله بن داود يا باس لاباري أن الأعمش، نقل الأعمش سليمان بن مهران، عن منذر الثوري، دقى منذر الثوري، منذر الثوري شيري أبو يعلى، عن محمد بن الحنفية، دقى محمد بن الحنفية أنا علي بن أبي طالب كينا، أنا علي أنه قال، دقى علي بن أبي طالب تشوى علي بن تشوى كنت رجلا مزاء، ya ce na kasance mutum ne mai yawan fitar da maziyi. Fa amartu al-miqdada, sai na ba da umarni ga al-Miqdad ibn al-Aswad an yas'ala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, cewa ya tambayi annabi alaihi salatu wassalam idan maziyi ya hito wa mutum menene hukunci. Fasa'alahu, sai ya tambaye shi, fa qala, ya ce fihi al-wudu, in mutum kana da arwalla ta karye zaka sake ta ne, ba wanka zaka yi ba. Babu zikril ilmi wal futiya fil masjid, babin da yake nuna ambaton ilimi da fatawa a cikin masallaci. Qala haddathana Qutayba, Bukhari ya ce Qutayba ibn Sa'id ya ba su labari. Qala ya ce haddathana Al-Layth ibn Sa'ad, ya ce Al-Layth ibn Sa'ad ya ba su labari. Qala ya ce haddathana Nafi'un maula Abdullah Ibn Umar ibn al-Khattab ana Abdullah Ibn Umar anna rajulan qama fil masjid, wani mutum ne ya tashi cikin masallaci, fa qala ya ce ya Rasulullah, ya ce ya manzo Allah, min aina ta'muruna an nuhilla, ta ina kake muna umarni in mun zo za mu ɗau harama ta umara ko hajji, daga ina za mu ɗauka? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce yuhillu ahlul Madinati min dhul hulaifa, mutanen Madina suna ɗaukar harama daga wurin da ake kira Dhul Hulaifa. Wa yuhillu ahlu shami min al juhfati, mutanen Sham ko ash-Sham duk ana gai suna ɗaukar harama daga Juhfa. Wa yuhillu ahlu Najdin min Qarni, mutanen Najdu kuma suna ɗaukar harama ne daga Qarnul Manazil. Wa qala Ibn Umar yake cewa wa yaz'umuna anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce haka kuma na ji mutane suna cewa annabi alaihi salatu wassalam ya ce wa yuhillu ahlul yamani min Yalamlam, mutanen Yaman kuma suna ɗaukar harama daga Yalamlam. Wannan hadisi ne annabi ya ga shi alaihi salatu wassalam, amma Abdullahi Ibn Umar bai ji shi ba daga annabi, wa inna ma ya ji shi ne daga wani, daga annabi alaihi salatu wassalam. Wa kana Ibn Umar yaqul, Abdullahi bin Umar ya kasance yana cewa lam afqah hadhihi min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wannan nazancan Yalamlam ban ji karatun shi ba, ban samu fahimtar shi ba daga annabi alaihi salatu wassalam. Hadisi ɗaya rage mu kammala ko ku ɗan yi haƙuri kaɗan. Babu man ajaba sa'ila bi akthara mimma sa'alahu, babin da yake magana game da wanda ya baiwa mai tambaya amsa sama da abin da ya tambaya a kai. Wannan shi suke ce ma uslubul Hakim, salon mai hikima. Mutum ne ya zo ya maka tambaya, iyakacin tambayar gata, in ka bashi amsa sai ka ƙara mai wani ilimi wanda ya kamata ya tambaye shi amma bai tambaya ba. Kamar sahabban da suka zo suka tambaya annabi alaihi salatu wassalam game da arwalla da ruwan teku, sai ya ce musu ya halatta ai arwalla da ruwan teku. Kaga nan ya ba su amsa kenan. Sai ya ce abun da ya mutu ciki ma ya halatta ci. To wanda yake hawan teku yau da gobe ta yi ya buƙaci kihi, to sai ya zo ya tambaya game da ruwan kawai banda kihin da ya mutu a ciki. To kaga yau ya yi tambaya kan ruwa, ba mamaki gobe tambayar kihi za ta dawo da shi. Sai aka haɗa mai amsar biyu kyauta fi sabilillahi, sai aka bashi tare. Qala haddathana Adam, ya ce Adam ibn Abi Uwais ya bashi labari. Qala ya ce haddathana Ibn Abi Zi'ib, ya ce Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Zi'ib ya bashi labari, an Nafi' daga Nafi', an Ibn Umar daga Abdullahi Ibn Umar, an Nabi sallallahu alaihi wasallam daga annabi alaihi salatu wassalam, wa an Zuhri, haka kuma daga Imamu Zuhri, an Salim daga Salim, an Ibn Umar daga Abdullahi Ibn Umar. Wannan isnadi na biyu kenan, ta'wili ne Bukhari. An Nabi sallallahu alaihi wasallama Daga Annabi alaihi salatu wassalam, anna rajulan sa'alahu ma yalbasu al-muhrim. Wani mutum ya tambaya Annabi alaihi salatu wassalam, yace idan mutum ya ɗau harama, wani irin kaya yake sawa? Qala, yace, fa qala, sai Annabi alaihi salatu wassalam yace la yalbisu al-qamisa, wanda ya ɗau harama ta hajji ko umara bai sanya riga, wala al-imama, bai ɗaura rawani, wala sarawil, baya sa wando, wala al-burnus, ko kuma riga mai hulla, irin wanda zaka samu kamar irin 'yan Morocco ɗin nan, wanda zaka ga riga ce tana da hulla. Wala thawban massahu alwarsu aw zafaran, haka mutum ba zai sanya tuhon da wars ya shahe su ko zafaran, dukkan su turare ne. Wato mai ihrami bai sanya turare bayan ya ɗau harama. Fa in lam yajid na'alaini, haka mai ihrami bai sanya khuffi, amma idan bai samu takalmi ba guda biyu, falyalbasil khuffain, ya sanya khuffu biyu, wal yaqta'huma, sai dai ya yanke khuffin guda biyu, hatta yakuna tahta alka'baini, har su kasance ƙasa ga idon sawun shi. Khuffi shine irin takalmin hawan doki ɗin nan masu tsawo, sai dai su ba su da talon. Wannan bayani game da wannan hadisi da fiqhun da ke ciki duk za a sake zuwa gare mu a gaba in mun zo a kitabul hajji insha Allah. Daga yau sai ya zamanto yau insha Allah ta'ala za mu dakatar da karatun Sahihul Bukhari sai Allah ya kai mu bayan azumi insha Allah. Muna dawa sai mu tashi kitabul wudu. Ranar Alhamis mai zuwa insha Allah ta'ala za mu fara karatun littafin as-sawm wal i'tikaf na Ibn Abi Asim, wanda littafi ne wanda dokokin azumi ne kawai yake magana kansu. To da mun fara shi za mu ci gaba da yi insha Allah har azumi ya shigo, shi za mu rinka yi har ƙarshen azumi insha Allah ta'ala. Gobe kuma akwai karatun almaniya, kenan karatun almaniya na gurin shi. Na'am, a ina? A nan dai za mu yi shi insha Allah. Karatun as-sawm wal i'tikaf nan za mu fara shi ranar Alhamis bayan magariba insha Allah.
Dan azumi ya kama canza.
Ha, azumin yazo mun yi bayanin shi insha.